Minal Walamin, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Minal Walamin, littafi na huɗu. A littafin ne gabata mun dakata ne daidai inda ta turbune fuska za ta yi kuka. Al'amin yayi saurin girgiza mata kai alaman kar ta yi kuka. Ta mayar da kukan, ba abun da ya tsana a rayuwarsa irin ya ga kukan kanwar tasa. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, auren muka dakata, yanzu kuma za mu sake ɗaurawa ba tare da ɓata lokaci ba. Ummi Nasiya ta shiga yi mishi akan ya rage zuciya da fushi, har da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo mishi da yake cewa kada ku yi fushi. Nasiya ta shiga har a cikin ran shi, domin dai duk abin da aka haɗa da addini yana ɗauka da muhimmanci sosai sosai. Ummi ta ƙara da cewa Allah ya yi muku albarka, Allah ya sanya ku gama da duniya lafiya. Suka amsa a tare, amin. Tashi ku je ku cire uniform ɗaku ku ci abinci kafin lokacin Islamiyya yayi. Ruwa ya fara watsawa, ya shirya cikin riga da wando, ya fesa turare sosai, yana fitowa ita ma daidai Minal ta fito. Ta ce, yayana, shine yau ba za ka zo ka ɗauka min kayan da zan sanya ba? I'm sorry little sister, na tsaya shiryawa ne kin ji? Ta turo baki alamar ba ta haƙura ba ita. Cakulkule ya fara mata, ta saka dariya, ya ja hancinta ya ce, my one and only sister, mu je mu ci abinci. A dining table suka zauna suna feeding juna cikin nishaɗi da raha. Ummi na kallon su tana jin daɗi a ranta tare da jin ƙaunar yaran nata na ratsa ta. Ummi suka ji ta rabta salati tare da miƙewa. Al'amin a ruɗe ce, Ummi, me ya faru? Ba komai, ta bashi amsa a taƙaice. Ta wuce cikin ɗaki ta fito sanye da hijabi ta ce, idan lokacin Islamiyya yayi ku tabbatar kun tafi. Lamin ya amsa da to. Jikin shi ya bashi tabbas ba lafiya. Minal ma jikinta yayi sanyi. Lamin ya shiga janta da hira. Baya son ya ga damuwa ko kaɗan akan fuskar ƙanwar tasa ko kaɗan. Ta saki jiki sosai tana dariya da ya fara yi mata hira da abubuwan da zai sanya ta nishaɗi. Mubarak ya bige wata yarinya budurwa da ke ƙoƙarin tsallaka titi ta fito supermarket. Sun kai ta asibiti don ma bata numfashi a lokacin. Ummi, Mami, Baffa, Hafiz da Mahaz sun isa asibitin hankali a tashe. Mubarak ya matuƙar ruɗewa, gaba ɗaya hankalin shi ya tashi. Kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro. Baffa na ƙoƙarin kwantar mishi da hankali. Baffa, idan ta mutu me zan ce wa Allah? Na yi kisan kai fa kenan. Na yi kisan kai fa kenan, na shiga uku na. Ya shiga buga kanshi a bango, Baffa ya riƙe shi sosai ya ce, ka dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun da kake ba shine mafita ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya shiga maimaitawa. Hawaye na kwaranya a idanuwan shi sosai. Iyayen yara sun zo asibiti hankali a tashi, daga ganin su su masu hannu da shuni ne, naira ta zauna musu. Dukkaninsu suna zaune a wurin da ake zaman jira inda za a ga doctor. Doctor ne ya fito, Mubarak ya fara isa gare shi yana tambaya jikin nata, ta farfado? Ya dafa kafaɗarsa ya ce bata farfaɗo ba, amma za ta farfaɗo nan ba da daɗewa ba. Ta samu kariya ne a ƙafa. Salati da ambaton Allah suka ɗaukayi a gaba ɗaya tare da su. A guje Mubarak ya shiga ɗakin da take, yadda hankalin shi ya tashi kai ka ɗauka matar shi ce ko kuma wata masoyiyar shi ko kuma wata jininsa. Iyayenta da su Ummi suka fara rufa mishi baya, hannunta ya kama yana faɗin, baiwar Allah ki taimake ni ki tashi, kada na zama sanadiyar mutuwarki. Dattijon mutum ne ya dafa kafaɗar shi wanda nake kyautata zaton mahaifinta ne, ya ce, ka kwantar da hankalinka bawan Allah, za ta tashi da izinin Allah. Nodding kan shi ya alamar shikenan ba damuwa, yana share hawaye. Alamin sun dawo Islamiyya sun tarar Ummi bata dawo ba, suka nufi sashin Mami, ita ma bata nan. Ɗaya daga cikin masu aikin gidan ya tambaya, ta ce suna asibiti. Mubarak ya bige wata yarinya. Take tashin hankali ya ƙara bayyana a fuskar shi. Ya ja hannuwan Minal suna fitowa harabar gida, motar Hafiz na shigowa. A guje Lamin ɗin ya isa gare shi ya ce, ya Hafiz, yarinyar da Mubarak ya buge ta ji sauƙi? Gaskiya dai tana cikin wani hali Lamin. Yanzu ma ATM na Baffa na zo ɗauka na koma, zan bi ka. A'a, ku zauna a gida Al'amin. Ai bai jira bai ja hannuwan Minal suka shiga mota, ya dawo ya gansu a ciki. Bai ce komai ba, dan ma Hafiz akwai sauƙin kai, ya ja su zuwa asibiti ba tare da ya ɓata lokaci ba, ya ɗauki ƙanin nasa suka wuce tare. Daidai za su shiga ciki, Minal ta ci karo da wani ɗan saurayi wanda ba zai wuce Lamin a shekaru ba. Tura ta yi baya cikin faɗa ya ce, ba kya gani ne? Ke makauniya ce? Ba kya kallon gabanki? Ta murguɗa mishi baki ta ce, ai kai ne ma makaho.
Hannu ya ɗaga zai sharara mata mari, ya ji an riƙe hannuwan shi. Alamin ya saukar da hannuwa ya ce, da ka yi gigin marinta ko shakka babu jinya za ta koma kanka. Wani banzan kallo yaron ya bi shi da shi. Alamin ya ja hannuwan Minal suka bar wurin. Yaron ran shi ya ɓaci matuƙa, baya son ta tada rigima a asibiti saboda jikin yayar shi da ko shakka babu sai ya fitarwa da Al'amin da jini ya haɗa da ƙanwata shi duk ya ci ubansu, amma ya iya abun ya faru a asibiti. A asibiti kuma ba zai taɓa yadda ya zamto sanadiyan da zai ɗaga hankalin mutane ba. Babba ne ya rufe Hafiz da faɗa akan me zai zo da su. Ba za ya mai maza maza ya maida su gida. Ba musu ya mayar da su. Minal ta ce, ya Lamin, na tsani wannan. Wa kenan little sister? Na asibiti da ya ture ni. Yayi dariya ya ce, ni ma bana son shi. Ya taɓa lafiyar my one and only sister. Idan kika ƙara ganin shi, ki mishi duka. Ai, idan ka ƙara ganin shi kai mishi duka, ka fasa mishi bakin da ya ce ni makauniya ce. Dariya sosai ya ce, to little sister. Mubarak ya kasa ya tsare yana nan yana ɗakin zaune kusa da yarinyar. Addu'a yake ta yi Allah ya tashi kafaɗunta. A hankali ta fara motsi, idanuwanta na motsi alaman buɗewa. Tana buɗewa suka haɗa idanuwa da shi. Wata faɗuwar gaba ya ji da bai taɓa ji ba a rayuwarsa. A ruɗe ya ce, baiwar Allah, ya jikin naki, kin tashi? Ido ta bi shi da shi cike da mamaki, ɗaya bayan ɗaya take bin mutanen ɗakin da kallo har idanuwan ta ya sauka kan mahaifiyarta. Ta ce, momi. Cike da murna ta ƙaraso ta kama hannuwan ‘yarta ta ce, my daughter. Mubarak ya ma kasa ɗauke kanshi a kanta. Wani irin kyanta yake gani, bai san kyanta ya kai har haka ba sai da ta farfaɗo. Mahaifiyarta ne ta gane abin da ya faru. Mubarak ya shiga bata haƙuri, ta yi saurin hana shi tare da cewa ƙaddara ƙaddara ce, Allah ya riga ya rubuta hakan zai faru da rayuwata. Ya yaba da hankalinta, ya ji ta burge shi ba kaɗan ba. Dokta ya ce za ta ƙara kwana 3 kafin a sallame ta. Iyayenta sun ce za su zauna da ita ba damuwa. Su babba su koma gida. Mubarak bai so haka ba. Ya so a ce shi za a ba ma dama ya kula da ita. Amma ya ɗauki alwashin kullum sai ya zo ya ganta cike da mutuntawa da godiya aka rabu, hatta exchanging number sai da aka yi. Mubarak ya koma gida cike da taurin kai. Ai, cike da tunanin yarinyar nan, duk yadda ya so ya cire tunaninta ya kasa. Allah Allah yake safiya ta yi ya koma asibiti. Al'amin shirin exam suke yi domin komai da komai yanzu ya canza, har ma an canza aji. Ya dage karatu yake ba wasa ba, yana sanya Minal ta yi karatu ita ma yarinyar akwai ƙoƙari, har da double promotion aka mata daga nursery 2 aka kai ta primary 2. Yanzu primary 3 to 4 zata. Ita ce ƙaramar ajinsu, wayonta ne ya zo ɗaya da su har ma ya so ya zarce wasu da yawa daga cikin. Sadiq ya kammala SSCE ɗin shi bayan an nema mishi admission a Cyprus. Su Habib na shirin ko dawowa, kaɗan ya rage su haɗa masters ɗinsu da suke yi. Babba ya ce ba za su dawo ba sai sun yi masters, don da ba don haka ba da sun dawo. Al'amin ya ƙudiri niyyar a Najeriya zai yi karatu, ba zai je wata ƙasar waje ba, domin shi ba abin da zai sa ya nisanci Minal. Baya jin zai iya kwana ɗaya ba tare da ya sanya ta idanuwansa ba. Mubarak tun da safe ya tashi ya shirya zuwa asibiti. Ya shiga sashin Ummi da Mami ya gaishe su, ya shiga sashin Baffa ma yana wanka, bai tsaya jiran shi ba, ya sauri ya je ya ga lafiyarta. Ita kaɗai ya samu a ɗakin, ƙamshin turare da ta ji ya sa ta ɗago kai ta kalle shi. Ya mata murmushi ya ce, "Patient, ya jiki?" Tare da samun wuri ya zauna. Da fara'arta ta ce, jiki alhamdulillah, na samu sauƙi. Allah ya ƙara lafiya. Ina su Momi? Ta je gida ta yi wanka. Aka bar ki ke kaɗai? Ina tare da brother na, ya je ya siyo min ruwa. Ok, ya sunanki? Tunda dai ba za a gaya min ba sai na roƙa. Ta yi murmushi ta ce, a'a, ai baka tambaya ba. Sai na tambaya dama. Ta yi dariya ta ce, Nusaiba, nice name. Ni kuma Mubarak. Ta yi nodding kai. Nan ya yi ta janta da hira, suna dariya kamar ma sun daɗe da sanin juna. Brother na ta ne ya shigo lokacin, ya gaishe da Mubarak ɗin ya amsa tare da tambayar shi sunan shi. Ya ce Ibrahim Khalil, but an fi kirana da Khalil. Kana da suna mai kyau gaskiya. Ya murmushi yana kama yar yayar tashi. Suna kama sosai ba kaɗan ba, shakuwa sosai ta shiga tsakanin Mubarak da Nusaiba, yayin da soyayyar junansu ma ta kamu ba tare da sun ankara cewar sun fara soyayyar junansu ba, domin yanayin abubuwan da yanzu yake faruwa ba wanda zai gani ya ce ba soyayya ba ne. Mubarak gaba ɗaya baya gane kanshi akan Nusaiba, kullum suna cikin waya, haka baya wuce kwana 2 bai je gidansu sun yi hira ba. Ya yarje wa zuciyarsa Yana son ta, domin ya aminta da soyayyar da yake ji a cikin ransa a kanta. Ya yanke shawarar sanar da ita kawai. Da ya faɗa mata, ba ƙaramin murna ta yi ba, ta kuma karɓe shi hannu biyu. Hakan ya yi mishi daɗi, ya ƙara mishi ƙarfin gwiwar son kasancewa ya same ta a mazaunin mata ta gari. Alhaji Sule Bala shine mahaifin Nusaiba, hamshakin mai kuɗi ne, yana aiki a CBN. Ya tara dukiya mai ɗumbin yawa, yaran shi biyu, Nusaiba da Ibrahim Khalil. Ya ɗauki son duniya ya ɗaura musu, ba su san babu ba, dan babu wata lalura da ta gagari Alhaji Sule. Mahaifiyarsu Hajiya Maryam ta ba su tarbiyya mai kyau, tamkar ba a gidan Naira suka fito ba. Nusaiba ta kammala karatun secondary school a shekarar nan, yayin da Khalil yana SS1. Iyayensu Fulanin Yola ne. Allah ya zuba musu kyau, Nusaiba ba da kyau ba, amma Khalil fa ya fi ta kyau. Duk da ya kasance namiji, amma nesa ba kusa ba ya fi ta. Wannan kenan. Lamin ke koya ma Minal maths, nan da nan take fahimta sosai, yake jin daɗin fahimtar da take in yana koya mata abu. My little sister, Allah ya baki basira, shi yasa nake ƙara son ki wallahi. Ta fashe da dariya ta ce, ni ma ina son ka yayana. Idan akwai abun da take so yayanta ya mata ko ya yaba mata, to wallahi ta fi son ya yaba mata a ɓangaren karatu. Hamma ta fara alaman tana jin bacci. Ta ce, ya Lamin, bacci, to mu je na raka ki ki kwanta. Ta maƙe kafaɗa, a'a, ni a cinyar ka zan kwanta. Ya murmushi ya maƙe kafaɗa. Ta kwanta in less than kamar mintuna da ba za su wuce 5 ba kuma shikenan bacci ya ɗauke ta. Kallon ta yake ko kiftawa baya yi, yana jin masifar ƙaunarta na ratsa shi. A duniya babu wata halitta da yake so kamar Minal. Ko Ummi da Baffa baya ma son da yake ma Minal. A kullum burin shi ya faranta mata, babban burin shi kuwa yayi kuɗi sosai wanda duka zai kashe a kanta. Sai ya mata abin da babu wani yaya da ya taɓa ma wa ƙanwar shi, ya sumbace ta a goshi. Baccin awa 1 ta yi a cinyar shi, tana nan tana kwance hankalinta kwance. Ta farka da murmushi akan fuskarta ta ce, yayana, na ji daɗin bacci sosai akan cinyarka. Dama kullum a kai zan rinƙa kwana mana. Ya ji daɗin jin hakan ya ce, ke da cinyar yayanki ai sai yadda kike so haka zaki. Ta maraice fuska ta ce, Ummi ai ba za ta bari ba. Da rana sai ki riƙa kwanciya a kai ki bacci banda da daddare, da daddare kuma sai ki kwanta a ɗakin ki. Ta yi dariya na jin daɗi. Shi ma dariya ya ganin ta ji daɗin maganar tashi ba kaɗan ba. Leta ya gani a kan desk ɗin shi, ba tare da ya karanta ba ya yi tsaki ya ja, ya yaga, ya san Laila ce kullum da kalar letan da take ajiye mishi. A WhatsApp ma sai da ya blocking ɗinta sannan ya samu hoto. Ya sa ta a reject list. Ya gaya mata ta ƙyale shi. He is too young ya fara soyayya, ta ƙi ta haƙura. Kullum kullum aikinta kenan tura masa wasiƙa. Ya ce baya buƙatan wasiƙanta amma ta gagara ganewa. Tana gani ya yaga letan kanta ta ɗau tana ganin ya yaga letan kanta ta ɗaura akan desk ta fashe da kuka. Ƙawarta ta shiga lallashin ta, ki haƙuri Laila. Nana, ban san ya zan yi da Al'amin ba, ban san me Al'amin yake so na yi masa ba. Wallahi ina matuƙar masifar son shi, akan shi bana iya bacci, bana iya cin abinci, bana iya karatu. Kullum Al'amin a cikin ƙwaƙwalwata yake. Exams rubutawa kawai nake amma ba tare da na san me ma nake rubutawa ba. Da ƙananan shekaru na soyayya za ta illata ni, da ƙananan shekaru na da yarinta ta soyayya ta kama ni, ta jefa ni a inda ma ban san hanyar da zan bi na ji daɗin ta ba. Na shiga uku na, ya zan yi da rayuwata? Haƙuri zaki ki ci gaba da addu'a Laila. Bata ce komai ba ta face kuka da ta ci gaba da yi babu ƙaƙƙautawa. Laila classmate ɗinsa ce. Allah ya jarabce ta da son shi, tayi tayi nacin, tayi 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 yaƙe kula ta. Tashi tayi ta nufi ajin su Minal, ta jawo Minal gefe cikin sakin fuska ta ce, ƙanwata ya kike? Lafiya lau Minal ta amsa. Ta maraice murya ta ce, don Allah ki ce yayan ki ya riƙa kula ni, ya daina min wulaƙanci. Yayana baya wulaƙanci, kawai dai baya son magana ne so tare. To ki ce ya riƙa mun magana kin ji? Minal ta yi nodding kanta. Laila ta wuce ciki da addu'a Allah ya sa Al'amin ya riƙa kula ta ko ta samu salama a zuciyarta, domin Allah kawai ya san yadda take ji a cikin ranta. Tun a mota Minal ta fara mishi maganar Laila. Little sister, ya kira sunanta. Nami Alamin, kina son duk kulawan da nake baki na riƙa bata, ke kuma na daina miki? Ta yi saurin girgiza kanta. To kada ki ƙara min maganarta, so take ita ta zama ƙanwata. Ta ɓata fuska ta ce, tab, ba zan yi sharing yayana da kowa ba. Ta je ta nemi yayanta. Allah yayar yaya, kar ka kula kowa kaji, zan kula ta tunda dai kina son in kula ta.
Wallahi bana son ka kula ta, ni bana so Allah. Ta faɗa hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Dariya ya sa ya ce, wasa fa nake miki, ke kaɗai ce ƙanwata. Murmushi ta saki har ma haƙoranta ma na fitowa waje. Laila ta kasa ta tsare a bakin gate na school, jiran shigowar Al'amin kawai take ta mishi magana. Ta sha uban turare, kamshi kawai take tashi. Rike da hannun Minal suka shigo, da sakin fuska ta kira sunan shi. Al'amin ko juyawa bai yi ba balle ya kalle ta. Minal kuwa harara ta watsa mata ce, kada ma ki ƙara kiran sunan yayana. Baki sake Laila ta bi ta da kallo, suka wuce suka bar ta anan. Dukawa ce ta fashe da kuka. Ni kam Zina ce, lallai kan aiki ya same ki. Gab da za su kai ajin su Minal ta ce, yayana, na'am, ya amsa yana kallonta. Na ji daɗi da baka kula ta. I love you yayana. I love you more ƙanwata. Ta shige jikinsa tana ta dariya. Ya bi ta da kallo har sai da ma ta zauna sit ɗinta. Ya juya ya nufi ajinsu shi kuma. Habib saura sati ɗaya su dawo, tun da satin ya kama yake ta siyayyan tsaraban Minal. Yau ma siyayya ya ce ya yi sosai ba kaɗan ba, yana bubbuɗewa yana zuba a akwati. Mujib ya kalle shi ya ce, da gaske kake dai? Da Minal za a yi? Ya ce sosai ma kuwa, na ƙosa na isa Najeriya na yi tozali da ita sosai. Tun ranar da ta zo duniya na kamu da son ta ba kaɗan ba. Burina na koya mata zazzafar ƙaunata, ta tashi da soyayya a ranta. Mujib ya yi dariya ya ce, to Allah dai ya sa ta ƙaunace ka ɗin. Za ta so ni Mujib. Zan koya mata sona Mujib. Mujib ya yi murmushi sosai. Mubarak da Nusaiba sun yi nisa a soyayyarsu, iyaye har sun shiga maganar. An yi baiko, an sa biki rana nan da shekara guda za a yi, ko kuma in ce shekara ne da watanni ne dai. Sau da yawa idan ma za shi zance yana zuwa da Minal, Nusaiba na son Minal. Ba ƙaramin shaƙuwa suka yi ba sosai sosai. Hafiz da Mahamma Babba ya ce duka su fitar da mata. Sun gama makaranta suna aiki, ya ba su jari mai tsoka, kuɗi na shigo musu ta ko'ina. Ba abin da za su jira. Al'amin sun kammala exams, an ba su hutun sati 3. Dada ta ce a kai mata Minal hutu. A tafur ta ƙi don ba komai. Al'amin sun kammala exams, an ba su hutun sati 3. Da ta ce a kai mata Minal hutu, a tafur ta ƙi ba don komai ba sai dan Lamin. Ta fi so ko da yaushe suna tare. Wuni kaɗai ta je ta mata, shi ma tare da Lamin suka je. Dada kamar ta buɗe cikinta ta jefa Minal haka take ji, tana matuƙar so da ta ji da Minal kasancewar ta jikar ta mace ɗaya tilo, tana ƙaunar ta ba kaɗan ba, irin ƙauna da kaka take ma wa jika. To ku ƙaddara cewar an ninninka shi sau 100. Dadi tun rasuwar Salma bai sake aure ba. Iyayen shi da ƴan uwa sun yi mishi magana, ya ce shi kan ba zai ƙara aure ba. Dada har fushi tai da shi akan rashin ƙara aure da yayi. Ta gaji ta huce ganin da gaske fa ba auren zai yi ba tunda matarsa ta rasu. Dada suka yanke shawaran aura mishi ƙanwar Salma wacce mijinta ya rasu ya barta da yara 4. Suna hannun dangin babansu. A cewar su magidanci kamar shi bai kamata ya zauna haka kawai ba mata ba. Mahaifinsu amma ya kira shi ya sanar da shi an ɗaura mishi aure da ƙanwar Salma ba tare da ya sani ba, wacce ake kira Saratu. Ya zo Najeriya ya ɗauke ta suka koma. Ba damar musu akan ya zo ya ɗauke ta su koma, ba damar musu, haka ya yadda. Haka ya shirya ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Zaman lafiya suke da kwanciyar hankali wanda bai taɓa tsammanin zai samu haka daga gare ta ba. Lamin da Minal na shaƙatawa a filin gidansu cike da nishaɗi sosai. Suka ji hon ɗin mota, hankalinsu ya koma kan motar. Habib ya fito daga motar, idanuwan shi suka sauka akan Minal. Wani kyau da girma ya ga ta ƙara, take sabon son ta ya ƙara shigan shi. Ya kasa ɗauke idanuwan shi akan ta. Da gudu ta je ta rungume shi, ta koma kan Mujib. Shi ma ta rungume shi. Ya ce, Minal, kin girma? Ta sa dariya. Welcome brothers. Al'amin ya faɗa cike da manyance. Kai ma ka girma sosai, cewar Mujib. Ya murmushi irin na manya. Habib kuwa gaba ɗaya hankalin shi na kan Minal. Ya ja hannuwanta suka shiga cikin gida. Gida ya kaure da murnan dawowansu. Mami ta ce, ku tashi ku yi wanka, ku ci abinci, ku huta. Suka miƙe, Habib ya ce, Minal, zan zo ki bani labarin abubuwa da suka faru bayan tafiyar mu. Ta yi dariya ta ce, to shikenan, ka zo zan baka labari kuwa. Duk dare Lamin da Minal na zaune suna zama su yi hira a ɗakin ta bayan sun gama karatu. Duk duniya Lamin da Minal kaɗai yake hira.
Minal kaɗai ce baya iya mata wannan miskilancin. Yau ma tana kwance akan cinyar shi yana yi mata tatsuniya. Habib ya shigo da fara'arsa ya ce, har yanzu shakuwar ku na nan kenan bata canza ba ko? To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance Minal Walamin. Ta ba a faje ko ina ba, ba a ma fara komai ba a wannan labarin.